Zaɓen riga, duk wanda ya je zai so yadi, za ka ga cewa mutane sukan duba yadi mai nagarta su siyo ne, ba mai kyau a ida kaɗai ba. Akwai yadin da ko kana kallon shi da bala'in kyau, in ka tabbatar wanke kuɗinka ne, haka kake haƙura ka zira mai ido. To yayin da Allah ya wasafa mace ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, sai zamanto sai ka darje wajen zaɓar yadi nagartacce. To min babu aula lokacin da ka zo za ka zaɓi matar da za ka aura, ka zaɓi nagartacciya ta fuskar halaye nagari. Kama yanzu da yawa mazan sun fi damuwa da kyan halittar mace na waje. Yanzu kwanan nan kun san wani ɗan TikTok da ya ji ya auri wata, da ita ma wata, alkhabisatu lilkhabisina. Bayan da aka yi aure aka rabu, sai gashi an zo ana tone-tone. Ita ta zo tana cewa gaban shi bai aiki, shi ma ya zo ya yi kwashe-kwashe ya lallafta, ya ce tana shan ƙwaya. To dama shin ya kamata dama abin da ya faru mutane su yi mamaki? Ai bai kamata a yi mamaki ba. Bahaushe cewa i ba garin banza a faro-faron banza yake karewa. Kuma dama duk wanda ya sai rariya da kuɗin shi ya san sai ta zubar da wa. A cikin maganganun zaka ga akwai cin karo. Mutumin da aka ce gabansa bai aiki, sai kuma aka ce kafin a aure an yi alkawari da shi, an ce ba za a yi zina ba. To dama lafiyayye ne ke yin zina ko la'ifi? Ka gani, shi ma ya zo don girman Allah, da ita da ta zo ta wannan tone-tonen, da shi da ya zo, don Allah kana ganin masu mutunci ko da an samu matsala na aure zai yi su zo duniya? Manzo Allah fa cewa ifa ya nuna cewa lokacin da yake tambayi sahabbai, ya ce a cikin kuwaye yake kwantawa da matar shi ya zo ya ba da labari? Sai kowa ya sunkuyar da kai. Sai wata ta mata ta miƙe cikin sahabbai ta ce, "Wala ya Rasulullahi, akwai waɗanda suna yi." Sai manzon Allah ya nuna cewa wanda zai je wani abu da matarsa ya zo ya tara mutane yana ba su labari, daidai yake da shaiɗanin da ya zo ya samu wata shaiɗaniya ya kwanta da ita akan hanya, mutane na kallon sa fa. Haka annabi ya lissafa. To irin waɗannan ababan wai sai mutane su yi ta mamaki. To tun farko asasin hanyar da aka nemi auren, idan abu ya biyo baya bayan auren, dama mutane bai kamata su yi mamaki ba. Alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil wat tayyibuna lit tayyibat, wannan ka'idar tana nan. Da haka matasa, ta hadisin ba ma guje za a yi wa iyaka wa iya da kanka. In mutum zai yi aure, ya tsaya tukunna ya duba kai a kankin kanka, ka zama na kirki tukunna, sannan sai ka duba. Sannan kuma kana duba ma kanka gaba ne bayan su ba. Da yawa kuma in za su yi aure, wani ma in zai aure, kai ka rantse da Allah matar ba kan shi zai auren ma ba, wasu zai aurarwa. In ya aura, idan wasu sun ce ta yi, ko da da ba ta yi ba, to ta yi. Amma in ya aura, in abokan suka ce akwai matsala, to ko da da ta mai, to yanzu akwai me wannan kuma kaga sakarci ne, wawanci ne da rashin sanin kan gado, wanda kuma ba daidai ba ne. To akwai abubuwa guda biyar da na faɗa, na ce kowa yanzu in kana matashi, idan kana so ka gane kana kan daidai ko lalacewa ta shigo ka, to auna kanka da abu biyar ɗin nan. Abu na farko, idan kana matashi, ka auna kanka ka ga meye alaƙar ka da sallah guda biyar kullum. An fahimta ai? Lokacin da duk Allah ya taimake ka kana matashi kana iya sallah guda biyar, musamman ya zamanto kana iya yin su kullum a cikin jam'i, to alama ce ta cewa lalacewa ta tarbiyya bata same ka ba. Amma in dai baka cikin waɗanda suna iya tsare sallah biyar kuma kana matashi, to in ana maganar lalatattu, wani ɓangare na lalacewa ya same ka a rayuwa. Wannan shine abu na farko. Saboda ita sallah da kuke gani, wato tana da wani irin tasiri wajen hana ɗan adam faɗawa cikin manya-manyan laifuffuka. Shi yasa kuka ga.
Annabi ya ce tun yaro yana shekara 7 a sashi ya fara, in ya kai shekara 10 bai yi a bige shi. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai mutum ya duba ya ga me alaƙar ka da iyayenka in kana matashi. A ce mamakku ta haife ka ku huɗu, ku biyar, ku shida, ku bakwai. Tsakaninka da Allah yanzu a matsayinka na matashi, idan da za a je a samu babanka da mamakka, za su ba da shaida a kanka cewa kai ne mafi kirkin gidan ko kai ne mafi matsalar gidan? Idan kai ne mafi kirkin gidan, to wannan alama ne cewa lalacewa ba ta same ka ba a rayuwa. Sana abu na uku shine sana'a. Ku fahimci wani abu, sana'an nan kuma kowace iri ce wacce za ka kama ka, inda za ta kawo maka kuɗi, to sunanta sana'a. Kar ku yaudari kanku, babu yarinyar da za ka iya aurenta ta zauna baka da aikin da za ka yi. Shi yasa Bahaushe ke cewa da babu ba shi ba ne, da babu da ango da amarya ba sa zama ɗaki ɗaya. Ko dai babu ta tafi ta bar amarya da ango, ko amarya ta tafi ta bar ango da babu. Ka bar ganin yanzu yarinya tana ce maka wallahi ko bacci ba ta iya yi saboda bala'in san da take maka. Ya wanda in ban gan shi ba bana iya bacci, ya fana dan zuciyata, ya waye ya waye. Daga ran da ka rabo ta da gidansu ka kawo ta, wallahi wannan yaran ba za ta gane shi ba in babu abinci a gidanka. To kuma ba za ka iya tsare wannan ba a lokacin da ba ka da aikin da za ka yi ka ciyar da ita. Ku duba ku gani yanzu, mu'uzamin duk mutumin da ya zauna bai kowace irin sana'a a rayuwar shi, to za ku ga ɗaya ne daga cikin hanyar lalacewarsa. In ya zauna, saboda haka in harkar banza aka kawo zai shiga dan bai da aikin yi. Yan wayan nan mai ido uku ko ido huɗu yana so, bai da aikin yi. Yana son ɗan mashin ɗin nan, ba shi da wa, ba shi da aikin. Ya ga wata yarinya 'yar fara a unguwarsu yana son ta, ba shi da wa, ba shi da aikin. Yana so ya ɗinka kaya wa mai kyau, ba shi da sana'a. Yana so ya ci abinci mai kyau, ba shi da mai. To wannan za ta sa shi dole ya kai zuwa ga taɓa kayan da bai kamata ya taɓa ba, ko ya je ya shiga hanyar da bai kamata ya shiga ba. Saboda haka duk wani matashi da yake tunanin zai yi aure, to daga cikin abin da zai in bai so lalacewa ya same shi, to ya yi ƙoƙari ya zamanto yana da sana'a. Ita kuma sana'ar koyaya take, kada mutum ya rena ta. Yana cikin yanzu abin da Malam Jamilu ya faɗa, Allah ya jarrabe mu da shi yanzu a nan ƙasar. Ita dai maganan karatun boko da aikin gwamnati ya zama sai yadda hali ya yi a yanzu, tunda mafi ƙarancin albashi ₦30,000, har yanayin nan da aka zo yanzu akwai jihohin da sun kasa biya, ballantana yanzu da ake tunanin zai koma 60,000 ƙarancin albashi. Wanda yanzu ƙarancin albashin nan ba ko buhun shinkafa ba zai siya maka ba. A daidai lokacin da muka ce lokacin Mai Malfa, shekara 9 zuwa 10, kuɗin buhun shinkafa guda ɗaya yanzu shi yake siya maka buhun shinkafa 11 da canjin 2,500. So kar ku yaudari kanku kuna matasa. Duk wanda ya zauna kuma daga cikin abin da mu muke yi shine raina sana'a. Ina zaune a cikin society na 'ya'yan Hausawa, na sani akwai yaran da mun yi ƙoƙari don su je su koyi sana'a kawai su tsare mutuncinsu, amma su ba haka suke so ba. Kawai yaro yana son aikin da zai je yau ya samo kuɗi ya zo ya biya wa kansa buƙata, shikenan. Ba yana koyon sana'ar da zai gina ta ba ne nan gaba ta yi mai ta taimake shi. To wayannan su ne abu na uku. Abu na huɗu bayan wannan, me alaƙar ka da kayan maye? In kana da alaƙa da shan wani abu na kayan maye, to ka sani cewa ka riga ka samu matsala a rayuwarka, lalacewa ya riga ya shigo ka a matsayin matashi. Ku tafi jami'a ku gani, duk wani faculty da ake karatu mai tsada mai kima, babu yadda za a yi kaga ɗan shaye-shaye a gurin. To me zai yi? Eh, to wannan yana ciki. Sannan abu na biyar wanda shine na ƙarshe, me alaƙar ka a matsayinka na matashi da neman ilimin addini?
In baka zama malami ba, to ya zama kana bibiyar malamai ta hanyar karatuttukan da ake, sawa'un a majalisi ko a Facebook ko a social media ko kaza ko kaza. Duk lokacin da matashi ya rasa wannan abu biyar ɗin nan, baka da alaka da kiyaye sallah biyar, baka da alaka da iyayenka alaka mai kyau, baka da sana'ar yi, ka kuɗa ma shan kayan maye, baka da alaka da inda ake harkar karatun addini, to na rantse maka da Allah, lalacewa ya riga ya same ka a rayuwa. Sai dai in Allah ya taimake ka, ka farga, ka yi koma, ka ce bari ka gyara. Abu na ƙarshe da Malam Jamilu ya magana a kansa shine maganar kunya. Allah ya kiyaye. Yanzu wasu yaran in kana kallon su akan social media, za ka ɗauka daga sama suka faɗo, kamar ba su da iyaye. Abin da ke faruwa lokacin da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ke cikin Sunan Tirmizi, annabi yake cewa sahabbai: "Istahayu min Allah haqqal haya", ku dinga jin kunyar Allah matuƙar jin kunya. Qalu, sai suka ce, qala, sai sahabin ya ce, kulna, sai muka ce, ya Rasulullahi, inna nastahi walhamdulillah, mu muna jin kunya, mun gode ma Allah. Qala, sai manzo Allah ya ce musu: "Laisa zaka", ba kunyar da kuka sani ta al'ada ba ita nake magana ba, tunda akwai kunya a al'adance wacce take cin karo da shari'a, kaman Bahaushe ya ce ba zai dinga kiran sunan ɗansa na farko ba. Mace ta je makaranta ana alhadis al'awwalu, tana hadisin wannan yaron, saboda wai sunan ɗanta Awwalu, naka ba ta kiran sunansa. Alhadis al'awwalu, tana hadisin wannan yaron. Sai manzon Allah ya ce: "Walakin listihya min Allah haqqal haya", jin kunyar Allah, matukan jin kunyar Allah shine na farko, an tahfazar ra'asa, ka kiyaye kai, wa ma wa'a, da abin da kai ya tattaro. To sai ka duba ka ga kai gaɓoɓi nawa ya tattaro. Awwalan akwai baki, sannan na biyu akwai me? Ido, sannan na uku akwai me? Kunne. Sannan manzon Allah yake cewa wal batana, sai ciki, wa ma hawa, da abin da ciki ya tattaro. Kuma dama ya faɗi cewa ɗan adam bai taɓa cika jaka mafi sharri ba irin wa ciki. Da haka da zaran ciki ya riga ya ɗauka, ya danganci halal aka sa mai ko haram, daga nan kuma sai sha'awa ta motsa. Sha'awa ta motsawa ita kuma yanzu ya danganta ina za a aiwatar da ita, ta hanyar halal ko haram. Sannan manzo Allah ya ce wa tadhakkara al-maut wal bila, sannan ka dinga tuna tsufa, ka dinga tuna mutuwa. Sai ya ce wa man arada al-akhirah, duk mutumin da yake nufin lahira da gaske, taraka zinatar duniya, to abin da yake na rayuwar duniya ne na kwalliya wanda zai raba shi da Allah, zai rabu da shi. Da haka gida ne zai zamanto za ka tsaya tsaka-tsakiya ne, ba za ka yi guluwi ba. Riga ce tsaka-tsakiya, mota tsaka-tsakiya, waya tsaka-tsakiya. To shine manzon Allah ya ce faman fa'ala zalika, duk mutumin da ya zamanto wannan shi yake yi, to faqad istahaya min Allah haqqal haya, yana jin kunyar Allah matuƙar jin kunyar Allah subhanahu wata'ala. Magana ta ƙarshe ita ce magana da shi ɗan uwa Sheikh Malam Jamilu yayi cewa khiyana ta riga ta mamaye al'umma ta ko'ina. Shi yasa za mu ga cewa duk lokacin da aka yi juyi na canja shugabanni, sai Allah kuma ya ba mu shugabanni daidai mu. Ko kuwa? A in ba haka ba, alaga ta malam, tiyaya za a ce a cikin shekara 10 kuɗin buhun shinkafa ɗaya yanzu shi yake siyan buhun shinkafa 11 har da canjin 2,500? Kai ka san cewa wallahi akwai wanda kana ganin shi an turo ya zai muku gwamna a jiha, wallahi in ba wani abu kuka ma Allah ba, Allah ba zai turo shi ba. Akwai wanda wallahi in kaga ya zo ya zama shugaban ƙasa a ƙasa, ka san wallahi in ba wani abu mutane suka ma Allah ba, Allah ba zai turo shi ba. To wannan mutane su kiyaye shi a matsayin ƙa'ida. Allah bai taɓa saukar da matsala ba, ma'ana
Buhun shinkafa ma mana ai kuɗin buhun shinkafa sai ya siyan ma buhun shinkafa 12.
12?
Yanzu Ya haddace.
Ka gani? Yanzu wancan lokacin nawa ne?
Yau dubu
80 da wani abu. To nan gaba in ka ce ma ɗanka an yi lokacin da kana siyan buhun shinkafa 5,000, zai ce Allah yana ganin sharrin tsufa ne. Eh? Wallahi nan gaban shekaru suka da ka ce wa jikokinka an yi lokacin da ka sai buhun shinkafa 5,000, zai ce kai, anya ko ba sharrin tsufa ba ne kuwa? Eh? To shine. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, tun daga shi Malam Jamilu, ga ɗan uwa Abu Nusaiba mai Rigasa TV, da kuma shi komanda na kan na wanda yake maka 'yan ɗauke-ɗauke, da shi kansa Malam Ali, da Allah ya saka mu kowa da alkhairi.